تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Hello Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan Habib ya raka abokan shi, ya shigo da baƙin leda a hannu, da salama ya shigo ɗakin. Hajjo tana tsakiyar gado ta rufe kanta da gyale, ya haye saman gadon tare da yaye gyalen suka haɗa ido. Shafa gefen fuskar ta yayi tare da janyo ta jikin shi. Ya matse da ƙarfi, ita ma rungume shi ta yi sai sauke numfashi suke akai-akai. Sun kai 5 minutes a hakan kafin ya sake ta ya ce, "Hajjo, at last, yau ga mu a tare." Alhamdulillah ta ce tare da kwanciya a ƙirjin shi. Ya saka hannuwan shi ya rufe ta da su, "Tashi ki yi alwala mu yi sallar godiya ga Allah." Ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ban da tsarki." "What?" Ya faɗa da ƙarfi tare da buga katifa kafin ya ce, "Ba matsala. Zan jira ki. Kwana nawa kike yi?" 10, ta ba shi amsa tare da jitsa leɓɓanta na ƙasa. "A haba, sai ki sa in kai ki asibiti yanzu. Ai kwana 10 da yawa, in na fara kuka sai kin goya ni." Ta ce, "I, ai kai baby na ne, zan iya goya ka." Allah? Ya tambaye ta tare da miƙewa ya kamo hannunta suka sauka a kan gadon. Ƙoƙarin rage mata kayan jikinta yake, idon shi ƙyar a cikin nata babu kunya. Ta zaro ido ta ce, "Habibi, haka kake?
Ko kunya ta ba ka ji? Kunya ko? Ya tambaye ta ya ci gaba da, za ki ga kunya yarinya. Ya sauke zip ɗin rigarta ya dawo da hannun shi kafaɗarta ya sauke kayan har zuwa ƙasa. Tare da kai hannun shi ya ɗaure shi ma ɗaurin ya kunce ɗaurin zanin. Ya ɗau lokaci yana ƙare mata kallo kafin ya ce, Hajara, kin san wani abu? Gaskiya na kasance mai sa'a. Na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin mata. Allah ya bani ikon kyautata miki. Hajjo ta ce, haka ni ma na yi sa'ar samun ka Habibina. Kai ka fiye min komai, kai komai na ne. Kan gado ya faɗa ya janyo ta jikin shi, sun daɗe a hakan kafin suka tashi suka ji kazar da ya shigo da shi. A baki ya dinga ba ta har ta ƙoshi ta ce wannan dai ba kazar amarci ba ne. Sai ka koma ka kawo min wani duk lokacin da za ka. Sai kuma ta yi shiru ta kasa ta saka murmushi. Ya riƙe hancinta ya ce ai kuwa kin ci kazar ki kenan, so kike ki ci sau biyu? In har kika ci sau biyu sau nawa za ki ban? Ya ƙarasa da kashe mata ido, kunya ce ta kama ta ta rufe fuska da tafin hannunta. Ya ce yarinya da kin taimaki kanki kin daina kunyar nan don kuwa in kika gama wannan abun za ki ji a jikinki. A manne suka kwana ko motsin kirki Hajjo ta yi zai gyara kwanciya ya kuma janyo ta jikin shi. Aisha ta zo gidan yi mata sallama sun daɗe suna hira kamar kar ta tafi. Hajjo ta ce, Aisha ba ki da saurayi har yanzu? Babu yaya Hajjo, duk masu min magana ba wani serious mutane ba ne. 'Yan makarantarmu ne sai kuma masu zuwa business center ɗinmu. Allah ya ba ki wanda kike so, ku yi auren soyayya. Ke ba abin da ya kai auren so daɗi. Aisha ta buɗe ido ta ce, yaya Hajjo, auren da aka yi shekaran jiya shi ne har kike ɗorarwa haka? To Allah ya sa a ci gaba da tafiya a hakan, ni ma Allah ya ba ni. Aisha ba ta isa Kaduna ba sai ƙarfe 9 na dare. Tana tsaye tana jiran abin hawa. Wani baƙin jif ya tsaya a gabanta. Ta kawar da kai a tunaninta ya tsaya don ita ne. Mutumin cikin motar ya ja ƙaramin tsaki ya ce aikin banza. Yaushe nake da lokacin ki shashasha kawai. Ya ɓalle murfin motar ya fito. Babban mutum ne ya haɗu sosai da ganin shi ka san hutu ya ratsa shi. Gaban motar ya buɗe ya dudduba kafin ya koma mota ba tare da ya ƙara kallon inda take ba. Haka ita ma ta ci gaba da tare a daidaita sahunta. Ya kuma fitowa ya buɗe boot daidai ta samu abin hawa ta ce kasu tare da shigewa ciki. Mutumin ya bi keken da kallo har ya bar wajen kafin ya sauke ajiyar zuciya ya koma cikin motar shi. Huwaila ce a uwarɗaka da ƙanwarta Kande suna magana ƙasa-ƙasa. Kande ta ce yaya ki je yau don na tabbatar ya ɗora mata idda. Don ya tabbatar ya ɗora mata idda inda za su ji haushin abin da kyau. Huwaila ta ce zan bari sai gobe da safe lokacin babansu ya fita. A haka suka tsayar da shawara. Kulu ta samu kuɗi da yawa ta ba da aikin filinta. Foundation kawai za ta fara ja kamar inda suka yi shawara da yaranta. Nan ma sai da ta fito tsakar gida ta yi ta yaɗa magana har tana iƙirarin akwai marigayiya a gidan nan don an yi aure ba abin da ta iya a kai. Ga shi kuma za ta fara ganin gininta. Huwaila tana cikin ɗaki tana murmushin mugunta don ta shirya last wulaƙanci wa Kulu da ma sauran danginta. Washegari bayan Habib ya dawo masallaci ya koma gado ya janyo Hajjo. Ya jagwalgwala ta da kyau har ya samu gamsuwa kafin ya ɗora ta a ƙirjin shi yana shafa kanta. Ya ce wai yaushe za ki gama ne? Ta dafe a jikin shi ta ce saura kwana 10. Ya ɓata rai ya ce I'm serious please yaushe za ki gama? Yau insha Allahu ta ba shi amsa. Alhamdulillah ya hau murna ya ce ki ce yau ni ango ne. Zan sha daɗi. Ta ɓata rai ta ce ni fa tsoro nake ji kuma ka sani. Sai ka kawo wani kazar don waccan ba ta amarci ba ce. Buga ƙofa da ƙarfi ne ya dakatar da amsar da zai ba ta duk da ruwan da ake sheƙawa. Bugun ya razana su duka da sauri suka sauka a kan gadon suka kimtsa. Habib ne ya je buɗewa ya ce waye ke buga ƙofa da ƙarfi haka? Ubanka ne, ja'irin yaro za ka buɗe min ƙofa ko sai na ci ubanka? Jikin Hajjo ya kama rawa jin muryar maman Habib tana daga cikin ɗaki. Babban hijabi ta zura ta fito da sauri.
Mama a tsaye tana ƙarewa ɗakin kallo. Hajjo ta durƙusa ƙasa ta ce, "Mama, ina kwana?" Murya tana rawa. "A gidanku na kwana, munafuka kawai. Kin auri Habibin hankalinki da na uwarki ya kwanta ko?" Habib ya haɗiye yawu mai zafi ya ce, "Mama, ki zauna. Ko ba ka faɗa ba dole zan zauna ai, tunda gidan ɗana na zo." Ta hau kan dogon kujera ta baje hannayenta a kai. Habib ya zauna nesa da Hajjo ya ce, "Ina kwana mama?" Kai, riƙe gaisuwarka ba na buƙata. Ba abin da ya kawo ni ba kenan. Habibu, a matsayina na uwar da ta haife ka, ina mai baka umarnin ka saki Hajjo yanzun nan ba sai an jima ba. Dukkansu suka dafa ƙirji a lokaci ɗaya. Habib ya ce, "Inna lillahi. Me kika ce mama? Ni Habibu in saki Hajara bayan kwana 4 da aurenmu?" Eh, haka na ce, kuma yanzun nake son ka aikata hakan ko in tsine maka, in kwashe maka albarka. Ya zama daga yau babu ni babu kai har abada kuma ban yafe maka nonona da ka sha ba. Habib ya share zufar da ya feso mishi ya mayar da kallon shi kan Hajjo da ta gama firgicewa. Baki a buɗe, dafe da ƙirji har yanzu. Habib ya ce, "Mama, don girman Allah ki rufa mana asiri, kar ki raba ni da Hajara. Ki yarda aurenmu ƙaddararren al'amari ne. Haka rabuwarku bayan kwana 4 da aure ƙaddararren al'amari ne shi ma. Ina mai baka umarnin ka sake ta yanzun nan." Dabara ne ya faɗo mishi, da sauri ya riƙe ciki ya yi ɗaki ya ce, "Mama, fitsari." Yana shiga ya ɗauko wayar shi ya shiga bayan gida. Ya danna wa baban shi kira don ya san shi kaɗai ne zai iya hana sakin nan. Bugu ɗaya ya ɗauka, Habib bai tsaya gaisuwa ba ya gaya wa baban abin da ke faruwa. Salati Malam Audu ya ce, "Me yake damun Huwaila ne da ta ƙi karɓar ƙaddara? Ga ni nan zuwa, ina Bauchi Road ne, kuma ruwa ake yi sosai." Yana kashe wayar ya fito cikin ruwan daga inda ya tsaya ya fake ya hau titi yana neman abin hawa. Babu masu mashin a hanya saboda ruwan da ake yi. Ya gama jiƙewa jaƙaf duk da ruwan da ke sauka a kan shi zufa yake yi don tashin hankali. Ya fara gangarawa da ƙafa sauri-sauri gudu-gudu yana ci gaba da neman abin hawa. Wasu masu mashin ya gani su biyu sun fake wa ruwa, ya ƙarasa wajensu ya ce, "'Yan samari, don Allah ku taimaka min ku kai ni Bulbula. Wallahi tafiya mai matuƙar muhimmanci ne, ku taimaka za ku samu lada." Ɗaya daga ciki ya ce, "Za ka ban 500? 200 ne a hannuna," ya faɗa tare da ciro jiƙaƙƙen kuɗin a aljihun shi. "A 200n kake tsammani zan shiga ruwa in jiƙe shi kenan sai na koma gida na canza? Gaskiya ba zan iya ba, sai dai ka mayar da kallon. Sai dai kai." Ya mayar da kallon shi a wajen ɗayan. "Ni?" Ya faɗa, ai ko 1000 zai bani ba za ni ba, Allah ya taƙaita. Ko ma mene ne kawai. Ya kawar da kai. Malam Audu ya bar gurin jiki a sanyaye ya ci gaba da gangarawa, wani taxi ne ya doso shi. Ya saka mishi hannu, taxi ɗin ya tsaya ya ce, "Bulbula." Mai taxi ya ce, "Sai dai in za ka sauka a junction, don ba zan shiga ciki ba." "Ba damuwa," Malam Audu ya faɗa tare da shiga. Zuciyar shi na ci gaba da harbawa. Yana addu'ar Allah ya sa kar Huwaila ta samu cikar burinta na raba Habibu da Hajjo. "Uban me kake yi a ɗaki?" Huwaila ta tambaya da ɗaga murya. Ya fito tsumtsum kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki, durƙusawa ya kama ƙafar maman shi ya ce, "Mama, na haɗa ki da Allah, don darajar manzon Allah ki yi haƙuri. Kar ki raba mu, duk abin da kike so zan miki." Hajjo ta share hawayen fuskarta ta ƙaraso ta riƙe ɗayan ƙafar Huwaila ta hau roƙonta. "Wallahi sai ka sake ta in dai ni ce na haife ka." Allah Allah Habib yake ambata. Allah Allah Habib yake yi baban shi ya shigo, don haka yake ta ƙoƙarin jan lokaci. Yana ma maman shi magiya, duk minti kaɗan sai ya kalli agogo. Malam Audu ya sauka a junction ya fara gangarawa da gudu kaɗan kaɗan, ji yake yi kamar ya tashi sama. Dan sauri. "Habibu, kai nake jira, kana ɓata min lokaci fa. Ni ka zaɓa ko aurenka?" "Mama, ki yi haƙuri, kina da muhimmanci sosai a wajena. Haka shi ma auren, don Allah ki yi haƙuri." "Ba wani haƙurin da zan yi. Ina ba ka umarni ne, in kuma baka bi ba, yanzun nan zan sallama ka. Na ba ka minti 2 ka saki Hajara. In ba haka ba yanzun zan tsine maka ka shiga duniya ka lalace."
Inna lillahi yake ta maimaitawa a hankali. Waya ya ɗauka ya kuma danna lambar baban shi. Huwaila ta fizge wayar ta buga da bango. Uban wa kake kira a waya? Ina jiran lokacin kana tafiya. Ka sani shirinka yana nuna ka zaɓi Hajjo a kaina. Hawaye mai zafi ya zubo mishi daga ido ya ce, Mama, don Allah ki bani zuwa gobe da safe. Na ƙi ɗin, yanzun nake son ka zartar da hukunci. Ka saki Hajjo yanzun, ka saki Hajjo yanzun nan. Habib da ya ga abin da gaske ne ya ce, Mama, ki sani in har na rasa Hajjo ke ma za ki rasa ni. Don ina sakinta zan shiga duniya. Don rayuwata ba shi da wani amfani. Na amince ka shiga duniyar, amma Hajara kam dole ka sake ta. Wallahi da ka zauna da Hajjo, gwara ka mutu in san ba ka rayuwa, ya fiye mini daɗi. Habibu, ka saki Hajjo yanzun nan. Ya kai kallon shi wajen Hajjo a karo na ba adadi ya ga ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi. Ta zauna baki a sake tana kallon su, sai hawaye haɗe da majina da ya wanke mata fuska. Ya mayar da kallon shi kan Huwaila, ba alamar tausayawa ko sassauci a wajenta. Kafin in ƙirga uku ka saki Hajjo, ta faɗa tare da gyara zama ta fara ƙirge. Ɗaya, biyu, na saki Hajara. Saki ɗaya. Ya faɗa tare da fita a ɗakin da sauri ba tare da ya ɗauki wani abu ba sai takalma da ya zura a ƙafafun shi. A yiriri ta yi guɗa ta miƙe tana rawa kafin ta fice a gidan. Tana shiga gida ta kunna wani mataccen MP3 da alama arowa ta yi don wannan ranar. Ta ƙure murya da ƙarfi ta kama rawa a tsakar gida tana cewa yau burina ya cika. Na yi abin da na ga dama, sai kuma a yi abin da za a yi mu gani. Za mu ga cikar buri. Matan gida suka tsaya kallonta sun rasa me take wa wannan murnar. Haka kawai Kulu ta ji gabanta na faɗuwa. Ta ji a jikinta duk inda aka yi wani mugun abin Huwaila ta aikata, kuma ta san ba zai wuce a kanta ko 'ya'yanta ba, don jin furucin. Huwaila na fita Malam Audu ya shigo gidan da sauri ya faɗa ɗakin da sallama. Bai jira an amsa ba ya faɗa ɗakin. Hajjo ya tarar zaune da ɓas a tsakar ɗakin kamar mutum-mutumi ko motsi ba ta yi. Ga hawayen da ya bushe a fuskarta da majina. Hajara, ina Habibu? Ya tambaye ta. Ko motsi ba ta yi, bare ya sa ran za ta amsa mishi. Bakin ƙofa take kallo tun fitar Habib da ta bi shi da ido ba ta bar kallon ƙofar ba. Tambayar duniya ya ma Hajjo ba ta buɗe baki ba, bare ta amsa mishi. Ya rasa yadda zai yi. Waya ya fitar ya hau neman lambar Habib baya shiga. Can ya hangi wayar a tarwatse a ƙasa. Salati ya saka ya ce me ke faruwa ne? Ya fice da sauri zuwa gida, daga bakin ƙofa ya ji ƙarar waƙa. Dan sauri kamar zai sufe ya faɗi ƙasa. Yana shiga ya ga matarshi sai juyi take yi tana rawa da girmanta. Da alama tana cikin farin ciki mai yawa. Ba zato ba tsammani ta ji saukar mahaukacin mari a fuska, wanda ya saka ganinta ɗaukewa na wucin gadi. Taga-taga ta yi kamar za ta faɗi ta riƙe ƙofar ɗakinta. Me kika aikata? Ina Habibu? Me kika yi wa Hajara? Tambayoyi uku ya jera mata a lokaci guda. Kunne ta riƙe don tsananin zafin marin da ya shige ta. Kunnenta ya mata nauyi sai wani ƙara yake yi. Saukar wani marin ta ji a ɗayan gefen hakan ya sa ta dawowa cikin hayyacinta babu shiri. Kulu da Malam Kabiru ne suka fito. A lokaci ɗaya Kulu ta ce, me ya samu Hajjo? Ganin ba wanda ya kula ta ya sa ta zari zani a igiyar shanya ta yi gidan Hajjo da sauri. Babu sallama ta ƙusa ɗakin inda Malam Audu ya bar ta haka nan take har yanzu. Kulu ta shiga jingina ta tana tambayar ta abin da ya same ta. Me Huwaila ta miki? Ina Habibin? Hajjo, Hajjo ta faɗa tana jijjiga ta. Hajjo ta fashe da wani mugun ƙara ta rungume ummanta da ƙarfi. Bayan wani lokaci sai jikinta ya saki kawai ta faɗi ƙasa sumammiya. Salati Kulu ta saka ta ci gaba da jijjiga ta duk ta rikice ta rasa abin da ya kamata ta yi. Take ta saka kuka ita ma. Malam Kabiru hankalin shi ya gama tashi yana tsoron ko wani abu na cutarwa Huwaila ta yi wa 'yarshi. Da sauri ya bi bayan Kulu don ganin shirin ya yi yawa. Yana shiga ya ga halin da suke ciki ya rikice. Bai taɓa sanin yana son 'ya'yan shi ba sai yau. Da sauri ya hau neman ruwan sanyi don ya watsa wa Hajjo bai samu ba. Ke Kulu, ta suma ne fa.
Kin kuma saka ta a gaba maimakon ki yayyafa mata ruwa. Maza tashi ki nemo ruwa a watsa mata. Sai a lokacin Kulu ta tuna ana yayyafa ruwa ma. Ana yayyafawa ruwa ga wanda ya suma. Da sauri ta bi bayan gida ta ɗauko ruwa a buta tare da miƙa mishi da bakin buta ya kwara mata. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta saki tare da buɗe idonta. Baza ido ta fara yi kafin ta sauke su a kan ummanta. Ta kama ta tana kuka mai cin zuciya ta ce, shi kenan mama. Ta saka Habib ya sake ni bayan kwana 4 da aurena. Amma me yasa mama ta tsane ki, ta tsani 'ya'yanki? Me kika mata haka? Why umma na why? Ina son Habib, ba zan iya rayuwa babu shi ba. Me yasa ta bari aka ɗaura auren in har ta san ba za ta bar mu mu zauna lafiya ba? Kulu na jin Huwaila ta sa Habib ya saki 'yarta, ta saki baki. Maimakon ta yi salati ko wani addu'a sai ta ce, sai ta kutuntumo ashar can Kulin. Sai ta kutuntumo wani uban ashar. Ta saka Habib ya sake ki bayan ya gama da ke? Ashe kuwa za a yi ta wallahi Huwaila ta taro match. In na yarda shegiya nake. Huwaila ta gama. Huwaila ta gama da ni a rayuwa, na shiga uku ni Hauwa'u. Ya zan yi da rayuwata? Sai kuma ta fashe da kuka. Malam Kabiru da hankalin shi ya tashi sosai. Ya yi jarumta ya ce, yanzu dai ku tashi mu tafi gida sai a san abin yi. Kulu ta kamo ta suka miƙe har sun kai ƙofa waje ta ce, har ta kai ƙofa waje ta ce, da muryarta ta ce, zan canza kaya. Ta ɗauki ɗaki ta ɗauko doguwar riga ta saka ta mayar da hijabin da ta cire. Har ta kai ƙofa ta kuma komawa ta ɗauki wayarta suka wuce gida. Suna shiga tsakar gidan suka tarar da Malam Audu ya tisa ƙeyar Huwaila yana cewa, ki bar min gida, ke da dawowa sai ranar da Habib ya dawo da matar shi. Ta watsa wa Kulu da Hajjo har da Malam Kabiru banzan kallo. Ta ce, oho dai, ko da zan rasa nawa auren, buƙatata ta biya, na raba jinin Kulu da nawa jinin. Bayan ya ɗaura mata idda ko banza yanzu ta zama bazawara. Aure kuma tsakanin Habib da Hajjo, ko bayan raina wallahi na gwammace in mutu babu aure da Habibu ya zauna da Hajjo. Kulu da baƙin ciki da takaici ya gama kashe ta, ba ta samu bakin kula Huwaila ba. Sai guntun hawayen da ya gangaro mata tana jin takaici a ce an auri 'yarta bayan kwana 4 an ɗaura mata idda, an kuma sake ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.